Mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen wannan hirar tamu. Amma bari kuma mu koma ɓangaren tambayoyi da ku masu kallon mu da sauraron mu kuke turo mana wannan tambayoyi. To ga wani wanda ya turo mana da saƙo, yake cewa misali yawanci Alhaji yana yawan aiki ya fita a guje. To kai kuma gashi har yanzu mun gama hirar nan ban ga alamun ka fita a guje ba.
Ai ka san aiki aiki ne, akwai wanda za a baka a ce gudu za ka, ko kuma tsokanar wannan za ka, ko wani kayan wannan da ka fusga za ka fita a guje ne, amma kuma har yanzu aikin ne bai zo mun a haka ba. Amma zai zo kuma in Allah da zai shirya nawa za ku ga yadda za a kama yin sa.
To alhamdulillah.
Insha Allah.
To sai wata tambaya ta biyu. Su kuma suke magana akan cewar yawanci Alhajin da aka yi fim da shi ko aka yi acting da shi sai ka ga ya mare ka. To kai kuma yaya? Duk abin da mai ni ban taɓa ganin abu sai mu hiran mun tashi ban ga ka kwatanta din ba kuma.
Na gaske ne ma yanzu ko na wasa?
A wallahi na gaske kenan dai Alhaji dama na gaske yake yi shi. Da haka ka kai ma gashi kai mun na gaske. Allah ne iko. To ba masu kallon mu da sawa kun ga gashi ba a je ko ina ba ya mun na gaske kamar yadda Allah ya kare mahaifinsa ya dinga mun a irin su cikin almajiran Ibro. To yanzu gashi cikin ikon Allah an buƙa yanayin kaya na Alhaji da yake yi. Ga su yanzu waɗannan su ne kenan an ɗinka kaya. To alhamdulillah.
Za a fara aiki da su.
To alhamdulillah, ga ka da kamanni na Ibro, ga murya irin ta Ibro, ga kaya irin na Ibro, komai yanzu gashi na Ibro. Menene sirrin kuma?
Ai, shi dama.